Uwar gidan ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Hajiya Zulaihat Dikko Radda, ta ƙaddamar da rabon kayan abinci da kuɗi ga matan ƙaramar hukumar Safana. A ranar Asabar 21 ga watan 1 na shekarar 2023, uwar gidan ɗan takarar gwamnan ta ƙaddamar da rabon kayan a garin na Safana ƙarƙashin ƙungiyarta ta Dikko Ɗan Amana Sport Initiative. Da take gabatar da jawabinta a lokacin ƙaddamar da rabon kayan abincin, Hajiya Zulaihat Dikko Radda ta bayyana cewa.
So alhamdulillahi, mun zo wannan gari domin mu jajanta muku, ko in jajanta muku akan wannan ibtila'in rayuwa da yake samu. So ina muku addu'a, ina roƙon Allah Ubangiji Allah ya yaye muku. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan abun a garin Safana da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Wannan a ibtila'i da yake samun ku, duk da a garin Safana ne da sauran kewaye, mu ma muna jin ciwon abu, saboda ga baki ɗaya al'ummar jihar Katsina mun zama 'yan uwa ga baki ɗaya. So duk abin da zai shafe ku, mu ma muna jin shi. To Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen rashin tsaro a Katsina. Ina kira a gare ku, ku zaɓi abin da zai fishe ku, ku zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Da izinin Ubangiji, rashin zaman lafiya a jihar Katsina sai ya zama tarihi. Da iznin lahi, wa'inda suka bar gidajensu za su koma, wanda suka bar ƙauyukansu insha Allahu za su koma. To ku zaɓi APC daga sama har ƙasa, da izinin Ubangiji ba za ku da kun sani ba. Kuma ibtila'in da ya faru jiya, mai gidana ya ce in iso da jajen shi, ni ma ina miƙa jajena da al'ummar da ya shafe su. Ubangiji Allah ya sa shi ne na ƙarshe da za mu ji ya faru a garin Safana da jihar Katsina baki ɗaya. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Ita ma a nata jawabin, Hajiya Rukayya Ya'u Umar Guju-Guju ta bayyana cewa.
Mutanen garin Safana, yau ga mu tare da uwar gidan ɗan takarar mu, Hajiya Zulaihat, ta zo garin Safana ta gaishe ku ƙarƙashin ƙungiyarta ta Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda Humanitarian Services in collaboration with Dikko Ɗan Amana Sport Initiative. Ta zo wannan ƙaramar hukuma. Kun ji sunan ƙungiyar, ƙungiya ce ta tallafawa bayan Allah, ƙungiya ce ta nuna jin ƙai da tausayi. Ta Safana gidanta ne, amma ta zo ta gaishe ku kuma ta jajinta muku kuma ta nuna tausayawa kan halin da muka samu kanmu a wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Tana tabbatar muku cewa mai gidanta babban burin shi, ɗaya daga cikin ajandodin shi a wannan takara da yake, ita ce tabbatar da zaman lafiya a jihar Katsina.
Ita ma a nata jawabin, uwar gidan ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Batsari, Safana da Ɗan Musa, Hajiya Aisha Abdulkadir Zakka, ta bayyana cewa.
Allah Ubangiji ya sa yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wa'anda suka samu halartar wannan taro na suka amsa kira na ita Her Excellency, wannan ƙungiya ta Dikko Ɗan Amana Support Initiative, Ubangiji Allah ya sa yadda kuka zo, Allah ya mai da ku gida lafiya. Abinda kuma za ku amfana da shi, Allah Ubangiji ya sa duk macen da ke ƙarƙashin ku kuma za ku je ku gaya mata ha abinda kuka samu da abinda ita Her Excellency ta yi maku tallafin da ta yi, don mu ƙara jajircewa ga mata, saboda mu mata muke zaɓe tsakani da Allah. Yanayi ne da ya zo na wannan abu, insurgency ɗin gaskiya ya mai mana ƙanana taɓa zukatan mutane da yawa. Ubangiji Allah ka sa mu zaɓen nan lafiya mu gama lafiya.
Shi ma da yake gabatar da jawabin godiya, shugaban ƙaramar hukumar Safana, Alhaji Muhammad Kabir, ya bayyana cewa.
Idan muka gangaro zuwa 'yan takarar da ke akwai a jihar Katsina da gwamna Dr. Dikko Umar Radda, once a teacher, local government council chairman, senior legislative aide, chief of staff, director SMEDAN, with that vast experience da yake da shi, ina da yakinin cewa zai yi taking ɗin jihar Katsina zuwa ga inda ya kamata. Bayan haka, Ƙwarewar da yake da ita ta boko a aikin gona yake da ita, wanda jihar Katsina 99% namu manoma ne. Da haka idan muka ba shi dama, ina da yaƙinin cewa zai ɗauke mu to our dreams.
Taron, wanda ya gudana a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar Safana, ya samu halartar matan shugabannin ƙananan hukumomin Safana, Kankiya, Kusada, Batsari, sai matar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Safana da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.